A jihar Kaduna an kai hari kan wasu coci guda biyu a ƙaramar hukumar Kajuru, inda wasu 'yan bindiga suka sace wasu mabiya addini guda 168. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 11:25 na safiya a Kurmin Wali, wani yanki mai nisa da dazuzzuka wanda ke wahalar da mutane wajen shiga da motoci. 'Yan bindigar waɗanda ke ɗauke da makamai irin na zamani sun kai farmaki ne kan cocin ECWA da wani coci. Ana samun bayanai masu cewa wasu daga cikin mazauna wurin sun yi ƙoƙarin tserewa daga wurin harin, yayin da wasu kuma suka samu raunuka yayin guje-guje. Biyo bayan wannan hari, sojoji na runduna ta ɗaya da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun tura jami'an su zuwa wurin tare da haɗin gwiwar shugabannin al'umma domin ceto waɗanda aka sace ɗin da kuma cafke masu laifi. Rundunar tsaro ta ce an kafa rumfunan sintiri a hanyoyin shiga da fita na Kurmin Wali domin hana 'yan bindigar gudu zuwa wasu sassa. Haka zalika, rundunar ta ce tana aiki tare da jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa wajen tattara bayanai kan masu laifi da kuma hanyoyin samun makamai da suke amfani da su. Har ila yau an yi kira ga jama'a da su baiwa jami'an tsaron haɗin kai ta hanyar ba su cikakkun bayanai cikin gaggawa. Al'ummomi a yankin sun nuna fargaba, inda suke cewa irin wannan hari na iya ƙara dagula al'amuran tsaro a yankin da kuma hana mutane gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali. Masu lura da harkokin tsaro sun ce irin wannan farmaki na iya zama wani ɓangare na dabarun 'yan ta'adda na tsoratar da al'umma domin hana su shiga coci domin gudanar da ibadu. Sahura Usman, FVM Hausa International.